Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 13.
13. Ƙwarai ko.
Alaramma, za mu shiga Sahihul Bukhari.
Galaji. Na'am.
Wato kasan shiri ne guda 100, kamar yadda muka ce waɗannan hadisai na ƙazamta da muke fiddowa daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littattafai, muka ce suna ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, suna kawo ta'addanci, suna cin zarafin manzo Allah. Sai suka riƙa cewa a'a, sai malaman suka ce ai fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce fassarawa eh. Muka ce to bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi ku gwada mana ayar da ya fassara. Daga cikin hadisan ma sai mun riƙa kawo muku ma wani hadisin ga ayar da ya karyata. Bayan ya karyata aya, to kai kawo ayar da ya fassara, tunda ka ce ya zo ya fassara aya ne.
Ƙwarai ko.
Shi hadisin yau ta'addanci ne ƙarara.
Subhanallah.
Domin sun ce wai duk wanda ya musulunta sai ya dawo ya ridda ya fasa musulunci, sai suka ce kashe shi ya kamata a yi a cikin hadisin. Ha. To mu kuma sai muka ga aya, bari mu karanta hadisi kuma mu karanta wasu ayoyi, alaramma.
Na'am.
A ɗaga Sahihul Bukhari gashi. Kaga wannan ta'addanci ne ƙarara. Allah ya ce maka shi a addinin sa. Bari mu karanta dai hadisin sai mu biyo da ayoyi. Sahihul Bukhari, al-mujalladur rabi, hadisi na 6922, mujalladi na huɗu, hadisi na 6922. Yace an Ikrima qal utiya Aliyu radiyallahu anhu bi zanadiqa. Wai an zo wa Aliyu da wasu mutane zanadika. Su zanadika ɗin nan musulmi ne, amma an samu bambancin fahimta tsakaninsu da wasu musulmin. Ai shine yasa zaka ji suna cewa haya masu suka zindiki ne.
To.
Eh, zanadika shine jam'in zindiki. Ina fata an gane. Mu ci gaba da karatu. To da aka zo mashi da zanadika, shi Sayyidina Aliyu wai fa aharaqahum, wai sai ya kona su. Fa balaga zalika Ibn Abbas, sai wannan labari ya kai ma Ibn Abbas. Fa qala, ya ce law kuntu ana lam uhriqhum, ya ce inda ni ne kuwa da bazan kona su ba. Li nahyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah yayi hani, ya ce la tu'azzibu bi azabillahi, kar ku yi azaba irin azaba Allah. Inda ni ne wala qataltuhum, da kashe su kawai zan yi.
To.
Kaji kawai shi Ibnu Abbas ya ce in shi ne kashe su zai, ba kona su zai ba, ba cinya ba, kafa baya kenan.
ƙafa Ƙwarai kuwa.
Ya ce liƙauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai saboda maganar manzon Allah da ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya canza addinin shi, faqtuluhu, ku kashe shi. Wai in mutum yana musulunci sai ya fasa, wai ku kashe shi. Wannan ƙaryar hadisi ce, ba annabi ya kawo hukuncin ba, ƙarya aka yi wa annabi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Annabi Muhammad Qur'anin da ya kawo sai da ma ya ce mana innal ladzina amanu summa kafaru.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Sai ka sake karanta alarma, kai tsallake ka innal ladzina.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Ka ji gaskiyar labari kenan. Allah ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka kafirce. Kamata ya ce to faqatuluhu a nan, ku kashe su.
Ƙwarai
Sai aka ce summa amanu, sannan sai suka dawo suka ƙara imani. A'a, to ina suke kuma tunda an ce a kashe su?
Gaskiya. Ba su, ba su.
Rusa wannan aya ce, ita aya ce ta innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka kafirce, summa amanu, sannan suka ƙara yin imani, Summa kafaru, sannan suka dawo suka ƙara kafircewa, summa zdadu kufran, yaya?
Summa kafaru. Summa
Sannan sai suka ƙara kafircewa. Sai Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah ba zai gafarta musu ba saboda sun yi abun har karo uku.
Gaskiya ne.
To inda akwai hukuncin kisa nan ne za a ce to ku kashe su.
Ƙwarai ku, kashi na karo na farko.
Karon farko da za a ce to suna yin imani suka kafirce, ku kashe su.
Gaskiya ne.
To ga yanci kuma sai aka ce sun shiga sun fita, sun ƙara shiga sun fita. In suka yi karo uku, to abu ɗaya ne, shine Allah ba zai gafarta musu ba saboda sun maida abin wasa.
Ƙwarai ku.
Amma ba magana ku kashe su kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Dan Allah ya faman sha'a
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Allah ce faman sha'a, shi addinin musulunci a karantar da mutane, faman sha'a, wanda ya so, falyu'min, ya yi imani, wa man sha'a, wanda kuma ya ga dama, falyakfur, ya kafirce.
Gaskiya ne.
Kuma ko tarihin musuluncin je ka karanta mana, ba ga wasu waɗanda sun musulunta suka dawo suka yi ridda ba, amma ba wanda aka taɓa ba da umarni a kashe?
Ƙwarai ku.
Eh?
Gaskiya ne.
Ubaidullahi bin Jahashin an ce ya musulunta ya dawo ya ridda, amma ba ka ji labarin an ce an kashe shi ba.
Akwai Ubaidullah bin Qadal, shi ma ya musulunta, aka ce ya dawo ya yi ridda, amma ba a ce a kashe shi ba. Akwai Miqyas bin Subaba.
To.
Shi ma ya musulunta, ya dawo ya yi ridda, amma baka ji an ce a kashe shi ba. Duk an yi wannan. Al-Aswad al-Ansi, shi ma ya musulunta, ya dawo kuma ya yi ridda, baka ji an ce a kashe shi ba. Hatta Musailamatul Kazzab, shi ma ya musulunta, ya dawo ya ridda, amma ba a ce a kashe shi ba.
To.
Ko ka ji wani labarin wani wuri an kamo su an ce an kashe su? To wannan aya kawai da ta ce ma innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran, tana nuna maka mutum ya musulunta ne ya ridda, ya musulunta ya ridda. In yayi wannan, Allah a ƙarshe sai ce dai ba za a anshi tuban shi ba, amma magana a kashe shi babu. Dan Allah ce wa in tatawallaw yastabdil
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce wa in tatawallaw, in kuka juya kuka fasa yin imani, yastabdil qauman ghayrakum, Allah sai ya canza wasu wanda ba ku ba, wasu su zo su yi, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin kuma wajen lalacewa, su jajirtattu za su zama.
Ƙwarai ku.
Allah ya da ya kira mu'mina ya ce kai duk wanda ya ridda, ya ayyuhal ladzina amanu may yartad
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Kaji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, may yartadid minkum an dinihi, a wata kira may yartadda minkum an dinihi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ridda ya bar addinin shi, Allah ce to tunda ya kiya, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo wasu mutane zarata na daban, yuhibbuhum, wanda shi Allah yana son su, wa yuhibbuna hu, su ma suna son Allah, azillatin alal mu'minina, masu kaskantar da kai ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, wanda ba su saurara makafirai.
Ƙwarai ku.
Allah zai kawo wasu wanda ba su ɗaukar reni su yi addini. In ku kun kiya, inda akwai kisa nan ne za a ce sai a kashe su.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Allah ce wa may yartadid minkum an dini
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر.
Ya isa nan kawai. Allah ce wa may yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, to fa ya mutu huwa kafirun, ya mutu a matsayin kafiri. Amma ba wanda ya ce a kashe shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
To yanzu wannan don Allah ba kore mutane ne daga addinin musulunci ba, ka ce wai in mutum ya yi ridda kashe shi za a yi, ya zama tilas ne ma kenan.
Haka yake. Ƙwarai ku.
Shi kuma Allah ce maka a addinin sa ba magana a ce tilas.
لا إكراه في الدين.
Ba ta wannan hadisin ba ce, shi kuma na hadisin gaba ne.
Gaskiya ne.
Ita wannan na ridda ne. Ina fata an gane. Shi za mu je kan wancan hadisin. Ita wannan aya ta wani hadisin ce daban.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka alaramma sai mu aje wannan.
Na'am.